أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 5 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda ya yi daidai da 19 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a cikin wannan lokaci da muke gabatar da darussa na addinin musulunci a cikin littafinmu Alƙur'ani. Wannan darasi mun tsaya akan inda annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Yakubu da zuriyansu, waɗanda suka nuna addinin musulunci suka zo da shi ko musulunci suka yi, wanda ya dace kowane musulmi ya zama musulunci zai yi, kar ya kafa wata ƙungiya, kar ya shiga wata ƙungiya, kamar yadda annabawan nan suka zo mana har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi Muhammad. Don uwa musulmi, sun manaltafitu ila qissati Yusuf, sannan kuma za mu shiga kissan Yusufu mu ga shi ma me ya zo ya yi ne alaihi salamu. A cikin suratu Yusufa, aya 36, 37, 38, 39, 40. Ƙala ta'ala, Allah yana faɗa kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana. Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله.
Ya ce mana,
إنا نراك من المحسنين.
Annabi Yusuf a cikin wannan jerin annabawa na jikokin Annabi Ibrahim alaihi salamu, wanda yake baban addinin mu a cikin addinin musulunci, wanda ya zo da musulunci ya sa mana suna musulmi, Annabi Ibrahim ba ɗan ƙungiya ba. To Annabi Yusuf ya daga cikin jikokin. Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan. A cikin suratu Yusufa kowane musulmi yana da labarin rigima da ta auku tsakaninsa da sarki da matan sarki. Don haka a ƙarshe dai Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, lokacin da Annabi Yusuf zai shiga kurkukun nan, to sai ya shiga tare da wasu samari guda biyu, suka shiga rana ɗaya aka ba da takardar warantinsu. To wa'annan samari guda biyu, ɗaya daga ciki sai ya ce, inni arani a asiru khamra, ya Yusufu, ni na ganni ina tatan wato giya ko kuma a asir, duk abin da za a tace, ko lemo ko gwaiba ko wato afur wanda za a mai da shi ruwa a sha, ina tata ina baiwa mai gida na sarki kamar yadda nake yi a da kafin a kama mu a samu a kurkuku. Wa qala al-akharu, shi kuma ɗayan ya ce, ni kuma Yusufu, inni arani, ni na ganni a hamilu fawqa ra'asi khubzan, ina ɗauke da waina a sama da kaina, amma abunda na gani a mafarkin ta'kulu tayru min, sai ga tsuntsaye kuma tsuntsu yana ci daga cikin wainan, tana kaina, tsuntsu yana fauta yana ci. Wayannan samari guda biyu gaba ɗaya suka ce, nabbi'ina bi ta'wilihi, Yusufu, muna so ka fassara mana mafarkin nan, inna lalle mu naraka, muna ganin ka, mun fahimce ka a zaman mu daga kurkuku, minal muslimin, kana daga cikin mutanen kware masu kyautata masu addini, kai mutumin kirki ne. Sai ya ce,
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما.
Ya ce,
ذلكما مما علمني ربي.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Kada sai Annabi Yusufu ya ce musu, to babu laifi, la ya ati kuma ta'amun, ku biyo ni a baya, abincinku ba zai zo muku ba, turzaqanihi, da ake ciyar da ku shi abincin kurkuku. Wato idan na safe ne ba zai zo muku ko na rana ko na dare, duk lokacin da kuka yi wannan tambaya, kafin wannan abincin lokacin ya zo muku, ba zai zo muku ba illa na ba'atu kuma bi ta'awilihi, sai face na ba ku fassaran wannan wato mafarkin naku qabla an yi atiya kuma, kafin abincin ya zo muku. Zalikuma, ai fassara wannan mafarki naku, ɗaya na tatan giya yana ba mai gidansa, ɗaya ya ɗauki waina a sama tsuntsaye na ci, mimma allamani rabbi, yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni, wato wannan mafarki din, inji Allah, fassaran wannan, inji Annabi Yusuf. Amma kafin nan, inni taraktu millata qaumi, ni Yusufu na baro addinin wasu mutane a garinmu, la yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wahum bil akhirati hum kafiruna, kuma su game da tashin kiyama, cewa za a mutu, za a tada kiyama, za a yi hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta, wato su kafiruna, sun kafirta, ba su yadda da wannan ba. To ni kuma wattaba'tu millata aba'i, ni Yusuf na.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Haka yake.
ذلك فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Yusuf ya ce mutanen da suka kafirta ni wattaba'tu millata aba'i, sai na bi addinin ubannina. Ubannin nawa Ibrahim, akwai Annabi Ibrahim, wa Ishaqa, akwai Annabi Ishaqa, wa Yaquba, akwai Annabi Yaquba, wa'annan su ne iyayena. Ma kana lana, mu familin gidanmu bai dace gare mu, don annabawa ne zalla, an nushrika billahi min shay'in, mu haɗa Allah da komi ba, in ji Annabi Yusuf yake ba da tarihin ubanninsa da kansa. Zalika min fadlillahi, samun haka ɗin nan gidanmu ya zama tsarkakakken gida babu shirka, duka annabawa, min fadlillahi, yana daga cikin falalan Allah alaina da yayi mana mu a gidanmu, familin mu, wa alan nasi, kuma da yayi wa mutane, domin mutane sun shirya da gidajen da gidansu, mutane sun zama ƴan aljanna saboda sanadiyan gidansu. To wannan falalan Allah ne da yayi mana kuma yayi wa mutane. Walakin aksaran nasi, sai dai mafi yawan mutane, la yashkuruna, ba sa gode wa ni'imar Allah, sai su je su tada Allah da wato da wani abu. Yace ya sahibai sijini.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Allah ya subhanahu Yusuf alaihi salamu ya ce ya sahibai sijini, ya abokaina guda biyu ‘yan kurkuku, ɗan uwana, yanzu a arbabun alloli mutafarriquna daban-daban daban-daban khairun, shi yafi cancantan ku bauta musu, amillahu, ko dai Allah ya cancanta ku bauta masa, alwahid, wanda yake makaɗaici, alqahharu, mai rinjaye, mai ƙarfi akan bayinsa, wanda ya halitta kowa da komi. Yace mata abuduna min dunihi.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Akwai fa inda kai wa maf'ulun bihi damma, ka koma ka gyara wannan maf'ulun bihi.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها.
Ya ce mana.
سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Ya ce mana.
إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Annabi Yusuf alaihi salamu ya ce musu, ma ta'buduna, duk abin da kuke bauta wa min dunihi koma bayan Allah, babu abin da kuke bauta masa min dunihi koma bayan Allah, illa asma'an face sunan naki ne. Sammaitumuha antum, ku kuka zauna kuka kago waɗannan sunan naki da kanku, wa aba'ukum da ubannin, wasu kuma ubannin ne suka kago sunayen, ‘ya'ya da jikoki suka gaji wannan sunaye suka ɗoru a kai. Amma ma anzalallahu biha min sultanin, Allah bai saukar da hujja a bauta masa da irin wannan sunan naki da kuka kago ba. Dan uwa musulmi, Qur'ani fa ya kakkaɓe duk wata ƙungiya in ba sunan musulunci ko ba addinin musulunci ba, Qur'ani ya kakkaɓe su. Wallahi duk wanda yi ibada aikin banza yake yi. Sai kana musulmi, addinin ka addinin musulunci, sunan da Allah ya sa maka, sunan da Annabi Ibrahim ya sa maka, sunan da annabawa suka zo da shi, addinin da annabawa suka, in kai daban, to wallahi tallahi baka da addini. Qur'ani ya kakkaɓe wannan. Ka tsaya a musulmi, sunanka musulmi, addininka addinin musulunci, wannan shine Allah zai karɓe ka. Amma idan kai ƙago wani abu, to ka saba wa annabawan nan kaf da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Kai bari dai a gaya muku, inil hukumu, hukunci bai zuwa daga wajen kowa. Babu wanda ya isa ya ƙago hukunci ga ya ce ga yanda yake so a tsara masa addini, ga yanda yake so a masa, ga abin da baya so a bari, ga sunan addinin da yake so, ga addinin da nake so ku yi, ga sunan ku a addinance. Illa lillahi, sai dai Allah. Kuma amara, yayi umarni shi Allah, Allah ta'budu, kar ku bauta wa kowa illa iyahu, sai dai shi. Tsayawa akan addinin musulunci, tsayawa akan sunan musulunci, bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da komi, zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye wanda Allah da kansa ya kafa shi. Walakin aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka. Sai ga mutum ya kago yana ta kumfan baki, ai kungiyarsa mai suna kaza, ai tafi ƙungiyar wani, ƙungiya ta tafi da baya cikin ta duk kafiri ne. Wannan duka ɗimuwa ne, Allah bai karɓan irin wannan addini. Ɗan uwa musulmi, addinin musulunci addini guda ɗaya ne, gida ne guda tun zamanin Annabi Adamu ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kai Annabi Yusuf ma yana ce, rabbi qad ataitani minal mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Na'am.
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, qad ataitani minal mulki, lalle haƙiƙa ka bani mulki ya Allah. Annabi Yusuf alaihi salamu yana miƙa godiyansa zuwa ga Allah da godewa ni'iman da Allah ya masa. Yace qad ataitani minal mulki, lalle haƙiƙa ka bani mulki ya Allah. Wa allamtani, kuma ka karantar da ni, ka sanar da ni min ta'awilil ahadithi, na fassarar mafarkai. Duk mafarkin da aka yi in an zo an kawo mini, Allah ka faɗa mini fassarar mafarkin nan, ka koya mini. Kowa ya san fassarar da ya yi wa waɗancan mutane abokansa guda biyu na kurkuku, mafarkin da ya fassara musu ya tabbata, ɗan uwa musulmi. Yace wa allamtani min tawil ahadith, ya ce fatiras samawati wal ardi, huzifa harfun nida'i, ya fadira samawati wal ardi, wato ya kai wanda ya halutti, ya kago halittan sammai da ƙasa. Annabi Yusufu yana kiran Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce anta waliyyi, kai ne mai jibantan al'amarina, kai ka haluce ni, kai kake lura da ni, da lafiyata, da samuna, da rashina, shine anta waliyyi. Tawaffani anta fi dunya wal akhirati, a lahira, duniya da lahira kai ne mai kula da ni, inji Annabi Yusuf alaihi salam. Yace to ga roƙon da nake so in maka, tawaffani musliman, Allah idan ka zo kashe ni ka karɓi raina musliman, musliman halun mansubun bil fatahati. Annabi Yusufu ya ce kar a karɓe shi a wata ƙungiya, kar a karɓe shi a wani suna, tawaffani ka karɓe ni halin muslim, hali kauni musliman, wato ina musulmi, ya Allah nake so ka tashe ni ranar kiyama. Ashe dukkan musulmin duniya yayi fata, yayi ƙoƙari, yayi addinin musulunci, sunansa musulmi, addininsa musulunci, ranar kiyama yayi fata Allah ya tada shi a musulunci. Wallahi idan ranar kiyama ka sake Allah bai tada kai a musulunci ba, to baka cikin zumratul rusuli, baka cikin taron wannan manzanni, baka cikin wannan mutane musulmi. Za a tada kai can wani ƙungiya daban cikin kungiyan Yahudu da Nasara, domin suka zo da rarraba a asali. Don haka Yusuf ya ce tawaffani musliman, ya Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni kuma ka riskar da ni, ka haɗa ni bisalihin da mutanen ƙwarai irin su Annabi Ibrahim da sauran annabawa da sauran mutanen kirki, in ji Annabi Yusuf alaihi salam. Wa ha'ula'i, waɗannan da aka ambata annabawan nan, minar rusuli, sana daga cikin manzanni, allazina arsalahumullahu min ba'di Nuhin, waɗanda Allah ya aiko su bayan Annabi Nuhu. Summa ba'asallahu Musa min ba'dihim, bayan waɗannan annabawa sai Allah ya aiko Annabi Musa a bayan su, kama ja a fi surati Yunusa aya 75 inda qaulihi ta'ala, thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Ɗan uwa musulmi, Annabi Musa alaihi salamu sai Allah ya aiko shi bayan waɗannan annabawa da Allah ya aika, da Allah ya faɗa. Mele wa hada wannan ila fir'auna, so fa ana min ba'dihim Musa, sannan bayan waɗannan sai Allah ya aiko muka aiko Annabi Musa wa Haruna da Haruna dan uwansa ila fir'auna, zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da jama'a fadawansa. Mun aike shi bi ayatina da ayoyinmu. Da ya zo musu da shi fastakbaru, sai suka yi girman kai, fir'auna da mutanensa suka ƙi Annabi Musa, suka ƙaryata shi. Wa kanu qauman mujrimina, sai suka kasance mutane masu zurfin laifi, kirminoni masu laifi, ɗan ta'adda a bayan ƙasa. Wa fi a cikin wannan sura dai ta Yunusa aya 83, 84, 85, 86, 87, inda qaulihi ta'ala, fama amana li Musa illa zurriyatun.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم.
Ya ce mana
وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fama amana li Musa, duk wa'azin da Musa ya zo ya yi musu da Allah ya turo shi da ayoyin nan, babu waɗanda suka yi imani da Annabi Musa illa zuriyatun, sai ‘yar zuriya, min qaumihi, daga cikin mutane ‘yar kaɗan. Su ma sun yi imanin ala khawfin min fir'auna, akan tsoro daga fir'auna, a tsorace daga fir'auna wa mala'ihim da jama'ar fir'auna, sojojinsa da ƴan sandansa da ƴan ta'addansa, an yaftinahum, suna jin tsoron kasu fitine su, su kakkashe su. Wa inna fir'auna, lalle fir'auna inji Allah, la'ali, ya kai iyaka wajen ɗaukaka da girman kai da mutakabbiranci, fil ardi, a bayan ƙasa. Wa innahu, lalle shi fir'auna, laminal musrifina, yana daga cikin gaggagaggan mabarnata na duniya inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Wa qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salamu, wato alaihi salamu ya ce, wa qala Musa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, in kuntum, in kun kasance, amantum billahi, Kun yi imani da Allah da gaske, Fir'auna ba zai fasa kisa ba, Fir'auna ba zai fasa yanke ‘'ya'yan mutane ba, Fir'auna ba zai fasa azabtar da ku ba. Fa alaihi tawakkalu, to ga Allah za ku dogara, in kuntum, in kun kasance, muslimina, kuna musulmi. Ya ɗan uwana musulmi ɗan Najeriya ko kuma musulmi na duniya baki ɗaya, me muke yi da ba za mu zama mu musulmi addinin mu addinin musulunci ba? Kowa ya kafa ƙungiyoyi, ku ji annabawan Allah, duk wanda suka kafa ƙungiya suka sa mata suna bayan addinin musulunci sun saba wa waɗannan annabawa, addinin su ya bambanta da addinin annabawan nan, addinin su ya bambanta da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba sa tare da su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu ala Allahi tawakkalna.
فقالوا على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Faƙalu, mabiya Annabi Musa waɗannan da suka ce, alallahi tawakkalna, Musa mun dogara bisa ga Allah. Suka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimina. Suka ce ya Ubangijinmu, la taj'alna, kar ka sanya mu zama fitinatan, fitina, lil qaumi zalimina, ga mutane waɗanda suke azzalimai, Fir'auna da sojojinsa, masu yanka ƴaƴan mutane, masu azabtar da mutane, masu bautar da mutane, don fitinan su har ya hana mu bauta maka ya Allah. Suka roki Allah da irin wannan hali, suka ce wa najjina bi rahmatika.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wa najjina, suka ce ka tseratar da mu ya Allah, bi rahmatika, saboda rahamarka, don rahamarka inna minal qaumi, daga mutane alkafiri na kafirai. Mu ma muna roƙon Allah, Allah ka tsirar da mu, ka kuɓutar da mu daga sharrin mutane kafirai na duniya. To daga nan Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Ya ce mana
وبشر المؤمنين.
Allah ya ce wa auhayna, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam wa akhihi, da ɗan uwansa. Wa akhihi, da ɗan uwansa, wato Haruna, muka ce musu an tabawwa ali qaumi kuma, ku shishirya wa mutanenku, da kai Musa da Haruna, ku shishirya wa mutanenku, wato bi Misra, a nan cikin birnin Misra, buyutan, wasu gidaddaji. Fir'auna ya ce ba za a yi musulunci ba, ba za a yi sallah ba, ba za a bauta wa Allah a bayan wannan ƙasa tasa ba. To don haka ku shishirya wa mutanenku a cikin birnin Misra buyutan, wasu gidaje, waj'alu buyutakum, wato kuma ku wato ku sanya wa'annan gidaje. To wato abin nan gidaje wato wanda za su yi sallah a ciki, waje alu buyutakum, ku shirya gidajen naku, wa qimus salata, kuma ku tsaye da sallah, wa bashiril mu'minina, wato kuma ku tsaye da ku yi albishir ga mu'minai waɗanda suke wato Allah subhanahu wa ta'ala wato ya aiko su. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, in kuntum wato shikenan, wato in kuntum ba to in kuntum muslimi, wato shikenan ce abin nan ku tsaye da sallah. Suka ce mana, suka ce rabbana afrigi alaina sabaran wa tawaffana muslimina.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Rabbana afrigi alaina sabaran, suka ce ya Ubangijinmu ka zuba mana haƙuri, wata waffana, ka karɓi mu, musulmina, muna musulmi. Malam kaji mutanen Annabi Isa Musa alaihi salamu suka ce rabbana afrigi alaina sabaran wata waffana muslimina. Kaji roƙon da Annabi Yusuf alaihi salamu yayi, sai ga mutanen Annabi Musa alaihi salamu suna wannan roƙo. To kai me kake jira? Kake jira a karɓi ranka? Kana cikin ƙungiyar ɗan dija, kana cikin ƙungiyar ɗan babule, kana me za ka yi da wannan? Rabbana afrigi alaina sabaran, ya Ubangiji ka zubo mana haƙuri mu jure, wata waffana, ka karɓi mu, muslimin, wa muna musulmi. Ku dubi Fir'auna, duk da kafircinsa, lokacin da aka kama shi a cikin ruwa, a cikin teku, Allah zai ya tabbata zai mutu, mi ya faɗa, mi ya kara shi ma don ya samu kariya? Mi ya faɗa? Yace la ilaha illa allazi amanat bihi.
لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Dubi da Allah ya kama shi a cikin ruwa, ya tabbata gaba da baya ba zai fita ba, can musulunci ya koma, ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. La ilaha, ya ce Fir'auna ya ce babu abin bauta sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa dai, illa allazi amanat bihi banu isra'ila, sai wannan da banu isra'ila suka yi imani da shi. Kuna ji yanzu abin da suka faɗa, rabbana afrij alaina wa tawaffana muslimina. Gashi nan faqalu ala allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimina. Kowa ya tabbatar wannan bani Isra'ila Allah suke bautawa. Fir'auna ya ce babu abun bauta da gaskiya sai wannan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Yace kai Allah, a taƙaice dai ina tabbatar, in ji Fir'auna da aka kama shi, ya ce wa ana minal muslimina, ni ina daga cikin musulmi. Ku dubi Fir'auna da ya ga bala'i, musuluncin ya dawo. Yaya kai kana cikin hankalinka, ba bala'i ya far maka ba, da hankalinka ba iya ka sha ba, kana nan baka cewa kai musulmi ne, addininka musulunci, sai ka raba kanka da wata ƙungiya irin ta Yahudawa wanda Allah ya tsawatar tinin, ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bay. Kar ku kuskura ku yanka kungiyoyi daban-daban irin yadda Yahudu da Nasara suka yi. Shi kenan ƴan uwa musulmi, wato Fir'auna ku dubi yanda wato yayi imani, wato mu'minu bani Isra'ila, wa idza yutla alaihim qalu amanna bi.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا.
Yace mana
إنا كنا من قبله مسلمين.
Wa idza yutla alaihim, su bani Isra'ila nan da Annabi Musa aka turo cikin su, idan ana karanta musu ayoyin mu, inji Allah, qalu, sai su ce amanna bihi, mu kan mun yi imani da ayan Allah, mun yi imani da littafin Allah, innahu alhaqqu, sai su ce lalle alqur'ani da ake karanta mana gaskiya ne, min rabbina, daga Ubangijinmu. Inna, suka ce lalle mu, kunna, mun kasance, mu bani Isra'ila, min qablihi, ai kafin zuwan Annabi Muhammadu ma, min qablihi, kafin zuwan alqur'ani ma, inji bani Isra'ila suka ce musulmi na mu musulmi ne. Kai kai dai ɗan ƙungiyoyi kun ji kunya wallahi tallahi. Ku dawo musulunci, ku daina ƙungiyoyin nan, ƙungiyar nan shirka ne. Idan kana shirka dole ka yadda wanda baya cikin ƙungiyanka kafiri ne, in ka kafurta wanda ba kafiri ba kuma kai kafiri ne, haka za a yi ta tafiya ku lalace a tsakaninku. Bani Isra'ila suka ce inna, lalle mun, kunna, mun kasance, min qablihi, kafin zuwan Annabi Muhammadu ma, min qablihi, kafin zuwan alqur'ani ma, muslimina, mu musulmi ne. Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Ya ce mana
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah ya ce ya Rasulallah wala tujadilu ahlal kitabi, kar ku yi muqabala, kar ku yi jayayya da Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, sai ta hanya mafi kyawu. Littafin da Allah ya baka ɗin nan, idan sun zo muqabala da kai, to ka ja musu ayoyin alqur'ani, ka gaya musu ga abin da Allah ya ce. Illa allazina zalamu minhum, sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su, to waɗannan su ne Allah yake ce fala takhshawhum wa kar ka ji tsoron su Annabi Muhammadu. Wa qulu, kai annabi da kai da jama'ar ku ce amanna, mu kan Annabi Muhammadu da mutane na mun yi imani billazi unzila ilaina, da abun da aka saukar mana shine alqur'ani. Dama alqur'ani shi kaɗai ne sauƙaƙƙe, shi ake yin imani da shi. Wani abun ko ka yi imani da shi shirka ne a ciki, kai ma da kanka mai shi ka ce ka yadda akwai mai kyau akwai mara kyau, duka dunkule abu ɗaya, kaga tun daga nan ka zama mushriki. Ƴan uwa musulmi, mun yi imani da abun da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, da abun da aka saukar muku ku Yahudu da Nasara, at-Taura da Injila. Kai wa ilahuna, abun bautan mu da muke bauta masa, wa ilahukum, da abun da bautan abun da kuke bauta masa a Injila da at-Taura dai, wahidun, abun bauta ne guda ɗaya. Kai wa nahnu lahu muslimuna, mu dai musulmi ne zuwa ga Allah, ba mu da ƙungiya, ba mu da wata shirka, sai dai addinin musulunci. Dan uwa musulmi, Qur'ani na cewa Duk mai ƙungiya ya rusa ta, ya fita, dama rushashiya ce, ya koma asalinsa musulmi, shi addininsa musulunci. Ɗan uwa musulmi, ku dubi Suleiman, ku dubi Sulaimanu, Annabi Sulaimanu alaihi salam, me yake cewa? Qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Malam, ku ji wannan fa, Annabi Sulaimanu ne, zamanin da yayi da wata mata mai mulki wanda malamai suke kiranta Balkisu, wanda aka yi ta a Yaman. Shi kuma yana mulki, ita ma tana mulki. Ƙala gugurmayyan kowa na da labarin ta. Suleiman ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku fadawa na masu ji da kansu. Ayyukum, daga cikin kuwa zan samu, ya atini, ya zo mini, bi arshiha, da gadonta nan gidana, qabla an ya atuni muslimina, kafin su zo mini muslimina, suna halin musulmai. Malam, da Allah ka duba zamanin Annabi Sulaimanu alaihi salam, ana musulunci, kai kuma ka kafa ƙungiyar mu mai suna kaza, wannan ƙungiya mai albarka. Ina albarka? Ka bar abin da Allah ya kafa maka, ka kafa naka, wani albarka? Kai, Annabi Sulaimanu ya sake cewa utinal ilma.
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Sulaimanu alaihi salam ya ce wa utinal ilma, mu Sulaimanu an ba mu ilmi, min qabliha, kafin wannan matar ma ta yi mulki ko kafin ta zo, kai kafin ita. Allah ya ce, Sulaimanu ya ce wa utinal ilma, mu an ba mu ilmi, domin annabin Allah ne, manzon Allah ne, alƙali ne na ɗaiɗai daga Allah. Kuma kafin ita, wa kunna, Sulaimanu ya ce mu mun kasance musulmi na musulmi ne. Malam, kaji Annabi Sulaimanu alaihi salam, kai ya ce ma Allah ta'alu a wasiƙarsa.
وألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Sulaimanu a cikin wasiƙan da ya tura wannan mata yana ce mata gargaɗi, Allah ta'alu alayya, kar ku yi girman kai, kar ku yi tsaurin kai, kar ku yi mutakabbiranci alayya a kaina, ku ji abin da na faɗa muku, wa'tuni, ku zo mini halin ku musulmi na kuna musulmi. Kai dan ƙungiya kan wallahi lalle ka ji kunya. Ka tsaya kai musulunci. Duk wanda ya tafi da ƙungiya fa mushriki ne, Allah ba zai saurare shi ba, domin Allah ke ce munibi da ilai wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikina. Don haka duk wanda ya raba ƙungiya, yayi kungiyoyi daban da mushriki ne. Ah, to idan ba mushrika ba, ta inda zaka gane kungiyoyi mushrikanci ne? Mu ɗauki ƙungiya guda uku a ƙasar mu Najeriya, kowa ya yarda shi musulmi ne ko? To me musulunci kashi uku ne? To a dunkule ɗaya mana a zama musulmi. Kuma in an dunkule ɗayan sai a ga wani suna Allah ya sa mata, sai a zamo haka. Me ya rarraba su? Kuma a rarrabuwan kuma har ya zama nan abu yayi zafi, wancan kafiri ne, wancan kafiri ne, wancan kafiri ne. Daga nan zaka gane cewa shirka ta tabbata, ƴan uwa musulmi. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, Allah bai son ka bauta masa da wani sunan ƙungiya in ba da sunan addinin musulunci na ba, ƴan uwa musulmi. Summa ba'asallahu Isa min ba'di Musa bil Islami, sannan sai Allah ya turo Annabi Isa alaihi salamu bayan Annabi Musa da addinin musulunci. Aidan kama ja a fi suratul ma'idati, kamar yadda ya zo a suratul ma'idati aya 111, 112, inda qaulihi ta'ala wa idh awhaytu ila al-hawariyina.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي.
Kamfai kamfai, wa idh awhaytu ila al-hawariyina.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Yace ‘Yan uwa, wanda addininsa ba addinin musulunci ba, ƙungiyarsa ba ƙungiyar musulunci ba, addininsa ba addinin musulunci ba, ya yi asara a tsakanin musulmin duniya tun annabawan farko har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa idi ya Rasulullahi, ka tuna wannan lokacin da auhaitu, ni Allah na yi sako, na yi wahayi, ilal hawariyina, zuwa ga hawariyawa, almajiran Annabi Isa alaihi salamu, nace da su an aminu, an harfu tafsirin abin da wahayin ya kunsa, nace musu an aminu bi, farko kun hawariyawa ku yi imani da ni, ni Allah, ku yadda da ni, wa bi rasuli, ku yadda da wannan manzo na wa Annabi Isa.
Qalu, hawariyawa suka ce wa Allah, amanna, Allah mun yi imani mun yadda, wa shahad, Allah ka shaida, bi annana, lalle mu muslimuna, mu musulmi ne. Kun ji, hawariyawa musulmi ne. Kai kana Najeriya kana ƙungiyar shirka. Idh qala al hawariyuna.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Yace
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Qad qala al hawariyuna, ka ƙara gaya musu wannan labari ya Rasulullah, lokacin da su hawariyawan annabi, almajiran annabi Isa suka ce, ya Isa bana Maryama, ya kai Isa ɗan Maryamu, yanzu wannan Ubangiji naka mun yi imani da shi, mu musulmi ne, amma hal yastati'u rabbuka, ubangijin naka zai iya an yunazzila alaina, ya saukar mana ma'idatan, kabakin abinci, minas sama'i, daga sama, ba mu yi noma ba, ba mu yi shuka ba, ba mu yi sassabe ba, kurin a saukar da mana da abinci, zai iya? Annabi Musa Isa alaihi salamu faja'uhu bi hada su'ali, wato annabi Isa sai suka firgita shi da wannan tambaya da suka masa, irin wannan tambaya ya ji ta gatsagal kawai. Qala taqullaha, sai ce hawariya ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in kun mu'mine ne. Wani irin magana ne kuka faɗa irin wannan? Wa fi surati Ali Imrana aya 52, 53, qala ta'ala falamma ahassa Isa minhumul kufra, hawariya wanda yi.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Yace mana
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan sura, wato ta bai da falamma a hassa Isa minhumul kufra, lokacin da annabi Isa alaihi salamu ya yi wannan wa'azi, wato ya gabatar da wannan wa'azi, waɗanda suka kafirta gura gurbin Yahudawa wanda Annabi Musa alaihi salamu ya bari, suka kulla mitin makirci za su kashe shi a huta da shi, su ba za su bi nasara ba, su suna Yahudawa. To falamma ahassa Isa minhumul kufra, lokacin da Isa ya ji alaman kafirci daga gare su, lalle ga abin da suka shirya masa, wato sai kala, sai ya ce man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni zuwa ga addinin Allah, ya zama mataimaki na, in samu mai taimako? Qala al hawariyuna, waɗannan dai hawariyawa almajiran annabi Isa suka ce nanu ansarullahi, mu ne mataimakan Allah, annabi Isa za mu taimake ka, amanna billahi, mun yi imani da Allah, mun yarda da shi. Washhad, suka ce annabi Isa ka shaida, bi anna muslimuna, mu musulmi ne. Ya ahadal ahzabi, ya ku mutanen kungiyoyi, ku ji musulunci yadda ya zo mana. Suka ce bi anna muslimuna, suka ce rabbana amanna bima anzalta.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, muka mun riga mun yi imani, bima anzalta, da abun da ka saukar, wata ba'anar rasula, mun bi wannan manzo annabi Isa alaihi salam. Suka ce ya Ubangijinmu muna roƙonka, fakatubuna, ka rubuta mu ma'ashahidina, tare da masu shaida cewa masu shaida annabi Isa gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, wato Allah gaskiya ne. Yaya lokaci? Wato annabi Isa gaskiya ne ko musulunci gaskiya ne. To za mu dakata a nan ko? To shi kenan ai. Don haka musulunci gaskiya ne. To ƴan uwa musulmi, kun ji tun daga Annabi Adamu har zuwa ga annabi Isa wanda ya yi handin oba da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi ya ajiye aiki, ya gama aiki, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kama. Don haka babu wani annabi wanda ba musulmi ba, babu mabiyan wasu annabi masu imani waɗanda ba musulmi ba. Yanzu ne dai wasu suka bi Yahudu da Nasara, Waɗanda Allah ya zarge su akan rarraba addini, akan kakkasa ƙungiya, ɗan uwa musulmi, wanda Allah ya musu mummunan zargi, har ya musu alƙawari suna da azaba mai raɗaɗi ko azaba mai girma in ƙiyama ta yi. Wala takunu kallazina tafarraqu waqtalahu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azimun. Ku mutanen Annabi Muhammadu, kar ku zama kamar Yahudu da Nasara waɗanda suka rarraba, suka sassaɓa bayan min ba'di ma ja'ahumul bayan hujjoji mabayyana sun zo musu, ga attauransu, ga injilansu, kamar yadda mu ma ga alƙur'anin mu, wato ƙur'anin nan guda ɗaya. Ka dubi abin mamaki, ka dubi abin hikima, inda zaka gane waɗannan abubuwa ba za su yi mana kyau ba, za su yi kyau ko ba su da kyau. Ɗan kaje wancan ƙungiyar, in ka same ta, in ka ce mata ku kawo mana Ƙur'ani littafin Allah, wallahi Alƙur'ani za ku ɗauko. Idan ka je waccar, wacce ita kafira ce a wajensu, ita ma ka je mata, ka ce masa ku kawo mana Alƙur'ani littafin Allah, wallahi Alƙur'ani nan za su ɗauko. In ka je wajen waccar ma, wacce kafira ce a wajensu, ka ce su ɗauko littafin Allah, Alƙur'ani za su ɗauko maka. Ku dubi abun mamaki, littafin nan guda ɗaya. To amma tunda guda ɗaya ne, ya aka yi ka zama kafiri, wannan ya zama kafiri, wannan ya zama kafiri, ko kuna riƙe da shi? A'a, ku kuka kafurta kanku da kanku. Allah babu ruwansa, Allah ya riga ya shirya mana addini. Babu wani mahaluki da zai shirya addini sai Allah, yanda yake so a masa da yanda baya so a masa. Kuma sunan addinin ma Allah shi kaɗai zai zaɓi sunan da yake so, to kuma ya zaɓa ya sa mana. In ba butuli ba, mushriki ba, wanda bai yadda da tsarin Allah ba, don me zaka kafa naka? Ƴan uwa musulmi, Qur'ani kullun yana mana nasiha. Ku dubi Fir'auna, duk kafircin sa fa, ran da aka wawure shi, wallahi ya ce shi ya musulunta, musulunci zai yi. Ƴan uwa musulmi, ashe wannan abu ba muna faɗa don tozartawa ko don munanawa ko ba mu son wannan, ba mu son wannan ba. A'a, muna ɗaukar littafin Allah muna faɗakarwa musulmi, muminai mabiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke da ruhin musulunci, suke da kishin musulunci, muna faɗa musu abin da Allah ya tsara a littafin tun zamanin annabawan farko har zuwa yau, domin a samu sawaba. Ba wani abin da za ka ba mu, a'a, muna faɗakarwa ne don a samu tsira ranar tashin kiyama. To abin da muka fassara da kuskure, muka bayani da kuskure, muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro duk inda kuke a filin duniyar nan, Allah Ubangiji ya tara mu cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Wannan kun ji annabin da ya yi handing over da Annabi Muhammadu. Yanzu darasinmu na gaba za mu shiga darasi ne kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu ji addininsa ya saba da sauran annabawan nan, ko ko shi ne ya zo da shi annabin namu na ƙarshe da muke bi. Don haka darasi na gaba insha Allahu a nan za mu tashi mu ga miye Allah ya faɗa kan Annabi Muhammadu, ko miye Annabi Muhammadu ya faɗa da bakinsa, ɗan uwa musulmi. Don haka, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.